Kuma a ɗabi'a ta ɗan adam yakan iya salwantar da ransa don kuɗi, ko ba haka ba? Nawa ne mutumin da za a ce kawo kuɗinka ya ƙi, kuma ya san kashe shi za a yi, ma'ana ya nuna ya fi son me? Kuɗin akan ran. Nawa ne mutumin da a wajen sana'arsa zai rasa rai, ko sana'ar da ya san ana mutuwa amma zai je ya shige ta don ya samu kuɗi, ya nuna ya fi son me? Kuɗin akan ran. Ba ca ake fa kuɗi ya fi rai kima ba, amma dai ɗabi'ar ɗan adam ya fi nuna wa kuɗi so sama da me? Rai. Nawa ne yanzu ba wai mutum ya saci wani ya kai ya siyar a bashi kuɗi ba, yau mutane har kansu suna siyarwa. Ni da ido na aka nuna min mutane, aka ce ka gan su nan malam, ka kalle su, duk mai alama kaza kaza da ka gani a wuyansa tsafi ya je yayi, ya sai da kansa a bashi kuɗi, ya yadda zuwa lokaci kaza zai mutu. Samari ne irin yan yahu ɗin nan, su yahu ɗinsu ta wuce ma su jira sai sun yi danne danne sun shiga akawun ɗinka sun saci kuɗi, su ɗokin su samu kuɗin ya wuce haka. Su kawai zuwa suke juju wajen shan jini, su je su ce to kuɗi suke so, sai a ce to za a baku, amma daga nan zuwa shekara 10 za ka mutu, an sayi ranka. Ya ce na yadda. Sai a ce to kullum misali za ka samu miliyan 5, kullum ta Allah sai miliyan 5 ta shigo ma. Amma ka'idar shine wannan miliyan 5 ɗin ba za ka kwana da ko sulai 5 ba, amma kullum za ta shigo, kar ka ji tsoron za ta kashewa, kullum sai ta shigo daga nan zuwa shekara 10. Wani jami'in tsaro ne yake ban labari, ya ce malam shi yasa za ka ga sai ka je hotel ko kuma kulab, giyar da ake sai da ita a waje naira 100, su can sai a rinka sayar da ita 5,000, kuma za su je su siya, saboda wannan kuɗin dole sai an kashe su a ranar. Sai ka ga yarinya ta zo tana rawa, yanzu nan sai su manna mata dala dubu kaza, saboda kuɗin Allah Allah suke su ma su kashe su kafin gobe. Kuɗin dodo ne, kuɗin jini ne. Wannan shine hikimar da yasa Allah da zai ce ai jihadi sai ya fara faɗan na kuɗi kafin na rai, saboda irin sanin da Allah yake da shi game da bayi wajen tsananin ƙaunar kuɗi da maƙalƙalewar rawukansu da kuɗi. Shine Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab.